Muna yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka, a wannan lokaci mai albarka, tare da mutane masu albarka. Bayan haka, muna miƙa gaisuwa zuwa ga shugabanninmu, musamman shi babban shehinmu, mahaifinmu, Shehu Malam Muhammad, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa nisan kwana, da shi Shehu Alhaji Hadi, Allah ya ƙara musu nisan kwana, da shi Arama Malam Adamu, da sauran yan uwa su Malam Habibu, su Malam Lawan, Malam Mahi, Malam Barhama, Malam Bakar, da dukkan sauran jama'a. Ina miƙa mana gaisuwa irin na addinin Musulunci, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, abin da ya tara mu daman mun taro domin bayyana farin cikinmu da godiyarmu ga Allah bisa samun maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. A bayanai sun gabata, duk da a cikin yabo aka faɗe su, wanda ƙasidun nan da aka karanta dukansu an yi su ne akan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda lalle shi Shehu Tijjanin nan, kamar yadda malam ya gaya mana, ya ce sirri ne ɓoyayye, to a ɓoyen yake. Duk bayanin da ake yi ba ana faɗan haƙiƙan lamari ba ne. Duk abin da aka faɗa a kan Shehu Tijjani, to kamar misalin signboard ne. Signboard yana baka bayanin shago ne ko kamfani, ma'ana ko wani waje, amma haƙiƙanin lamarin yana can a ɓoye yake. To saboda haka, idan muka kalli wannan, za mu gane lamarin babba ne. Inda za mu gane lamarin Shehu Tijjani ɓoyayyen abu ne, tun da hakan Shehu Ibrahim tukun. Shi Shehu Ibrahim almajiri ne na Shehu Tijjani. To da Shehu Tijjani ya tashi magana a kansa, cewa ya saye saru rajul lam yu'raf fi dunya wala fil akhirah. Ya ce akwai wani zai bayyana, duk fafutukar da za a yi a duniya ba za a fahimce shi ba, kuma a lahira ma ba za a fahimce shi ba. Wannan fa almajiransa, shi ma ba za a fahimce shi ba a duniya, a lahira kuma ba za a fahimce shi ba. He ya ƙara wata magana wanda Ibnu Babal Alawi ya yi mata baiti, yake cewa wannan idan ya bayyana, ji Shehu Tijjani, ya ce a cikin mabiyansa akwai mutum 600. 600. Wannan takaitattu ne, bayan da za a yi ka samu shiga cikin wannan. Ya ce a cikin jama'arsa akwai 600, ɗa'ifatun min sahabihi lawishtamat aqdab ummatin nabiyil muttabi ma wazanu sha'aratin bil fardi, fa kaifa bil imam al fard. Ibnu Babal Alawi ya ce abinda Shehu Tijjani ya ce, wancan almajirin nasa idan ya bayyana, a cikin mabiyansa akwai mutum 600. A cikin 600 nan, duk ɗaya a cikin 600, silin gashinsa ƙwaya ɗaya in aka sa shi a sikeli, aka ɗauko kudubai tun daga kuduban da aka yi zamanin Annabi Adamu har zuwa al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aka cura matsayinsu aka ɗora a sikeli, silin gashi ƙwaya ɗaya na ɗaya daga cikin 600 nan zai rinjaye su gaba ɗaya. To yanzu da Allah, idan kwalkwaba kuma aka yi masa fa, aka ɗora, yaya kake gani shi kuma da me za a ɗora? To kaga wannan wasu ne mutum 600 A cikin mabiyan almajiransa. Shi yasa ga Shehu Ibrahim ɗin shi tun da ya cika shekara 35, duk ƙasidun da ka ji Shehu ya yi na Shehu Tijjani da sauran abubuwa duka kafin ya rufe shekara 35. Da ya rufe shekara 35, to bai ƙara yabon kowa ba sai annabi. Daga nan ya rufe. Amma ka ji baitansa, za ka ji yana cewa afna jami'u zamani fi hubbi Sheki Tijani. Na ƙarar da zamani na gaba ɗaya a cikin san Shehu Tijjani. Afna jami'u zamani fi hubbi Sheki Tijani. Na ƙarar da baki ɗayan zamani na a cikin san Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. To su maganganunsu ana gane wasu kuma ba a gane wasu, ana fahimtan wasu kuma ba a fahimtan wasu, sai dai kawai ka yi haƙuri ka sallama. To shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, bayanin da za mu yi a kansa a taƙaice insha Allah, bayani ne da Sheikh Ahmad suke Rijal Iyashi ya ɗauko shi ma daga magabatansa. Yake cewa fi sifati makami, yana daga cikin siffar matsayi na Shehu Tijjani, allazi lam yasilhu ahadun minar rijali, wanda ɗaya daga mazaje na Allah, ma'ana ɗaya daga waliyan Allah, babu wanda ya isa wannan kujera ma a das sahabatu ridwanullahi alaihi. Yace in dai ka cire sahabbai, babu wani waliyi da ya riski irin wannan kujera. Watan wali duk inda haga mursali, mursali annabi, duk inda haga annabi kuma wali. To mursali annabi ya fi annabin da ba mursali ba. Annabi wali ya fi annabin da wali ne kadai. Sahabi wali ya fi waliyin da wali ne ba sahabi ba. An gane martabobin ko? Sahabi wali ba ɗaya yake da waliyin da ba sahabi ba, ba ɗaya yake. Dan shi sahabi daman ƙarshen walittaka shine kana ganin annabi da ido. To shi sahabi daman da ganin ya fara, da ganin annabin ya fara. To za ka fara hararo wata kujera za ka jingina ta da wannan, duk jazbar ka dai ta zama hauka. Shi yasa ya ce ma a da sahabatu, amma banda sahabbai ridwanullahi alaihim, yadda Allah ta tabbata gare su. Yace wa huwa allazi ashara ilaihi sahibuhu Shekul Akbar, shine abinda sahabinsa, sahabin Shehu Tijjani, ma'ana Shekul Akbar. Shekul Akbar shine Saidi Ali Harazim. Ma'ana ana kiransa Shekul Akbar ne bisa lakabin da ake yi wa Ibn Arabi Alhatimi da ake kiransa Shekul Akbar. Idan ka ji an ce Shekul Akbar a wajen sufaye, daman Ibn Arabi Alhatimi. To tun da Shehu Aliyu Harazimi ya rubuta wa Shehu Tijjani wasiƙa, ya ce Shehu Tijjani, ina neman kalamun shi mun zunzurutun ilimi na Ibn Arabi, da ma'arifa irin ta Ibn Arabi, da jazba irin ta Ibn Arabi, da bin shari'a irin na Ibn Arabi, da komai. Shehu Tijjani ya juya takardar ya ce masa wa amma da malul ma'arifatu billah min maqamihi Ibn Arabi faqad armana laka. Ya ce abin da kake nema, Aliyu Harazimi, na ilimin Ibn Arabi na lamunce maka, amma wannan so mun taɓa ne, a gaba ne zan baka abu. Ibn Arabi tashin hankali. To daga lokacin he Aliyu Harazimi ma ake kiransa Shehul Akbar, saboda wannan abin da Shehu Tijjani ya masa na Ibn Arabi. To idan ka ji an ce Ibn Arabi Alfasi, to ana nufin Aliyu Harazimi.
Haka ce Ibn Arabi Alfasi, to ana nufin Aliyu Harazimi ne tun daga waccar magana Shehu Tijjani. To Ibn Arabi, shi Ali Harazimi kuma ya riga Shehu Tijjani barin duniya da shekara 12. Kafinsa kuma, ma'ana wasiɗarsa tsakanin Shehu Tijjani da Annabi, saboda Shehu Tijjani yana jin kunyar Mazala sosai, Mazala yana jin kunyar Shehu Tijjani sosai, ba sa cika wasu dogayen maganganu. To he ya sa Muhammadu Damrawi shine wasiɗa tsakanin Shehu Tijjani da Mazala. To Muhammadu Damrawi tun hijira tana da shekara 1204 aka harbe shi, makiya sa kashe shi. Tsakaninsa da wafatin Shehu Tijjani shekara 26 ya riga Shehu Tijjani. To he ya ce ka sa wani, he Shehu Tijjani ya sa Shehu Aliyu Harazimi. Shehu Aliyu Harazimi shi ma ya bar duniya da shekara 12 ya bar Shehu Tijjani. To nan ne ba a san waye kuma ya sa ba. Shi saboda Mushiri, Muhammadul Mushiri, shi ma ya riga Shehu Tijjani da shekara 6. Kaga duk manyan, Muhammadu Damrawi, Aliyu Harazimi, Muhammadu Mushiri, duk sun riga Shehu Tijjani tafi tukunya biyo baya. To shi Akbar ɗin nan shine ma'ana Aliyu Harazimi. Yace sa'altu sayyidina radiyallahu anhu, yace na tambayi shugabana shine Shehu Tijjani, qabla an yukhbirani bi uluwi maqami. Shehu Harazim yace na tambaye shi tun kafin ya bani labarin irin matsayinsa. Sai na ce masa hal balaga ahadun maqama Sheikh Abdul Qadir wal Hatimi radiyallahu anhuma? Ibn Shehu Ali Harazim ya tambayi Shehu Tijjani, shin a waliyan Allah akwai wani mutum ɗaya da ya kai matsayin Sayyid Abdulkadir Jelani ko ya kai matsayin Ibn Arabi Alhatimi? Saboda wa'annan biyan daman a walitaka su ne kyaure. Ko da ka ji Shehu Ibrahim a Ruhul Adab ya ke cewa wa khairu shuyuki dahari bil idlaqi ɗinnan, da cewa wa khairu durki, ma'ana cewa wa khairu durki bil ijma'i dariquhu aidan bila nazai. Wa khairu durki, mafificiyar dariqa, dariquhu, dariqar Shehu Tijjani, bil ijma'i, da ijma'i. To bil ijma'in nan abinda ake nufi da shi shine sai da Abdul Qadir da Ibn Arabi Al-Hatim da Abul Hasan Shazili da Abul Abbas al-Mursi su ne suka yi ijima'i suka ce babu ɗariƙa kamar Tijjaniya a cikin ɗariƙo gaba ɗaya. Saboda duk sufayen duniya babu kamar wani wa'annan kuɗin, sai da Abdulkadir, Ibn Arabi, Abul Hasan Shazili, Abul Abbas al-Mursi, su ne bil ijma'i ɗin da Shehu yake magana a ciki. Su ne suka ce babu kamar Tijjaniya. To shi Ali Harazim ya tambaye shi ya ce wane ɗaya ne ya kai matsayin mutum biyun nan? Ya ce saboda mai lima samitu min shaɗahatihima. Shi da Harazim ya ce saboda abin da na ji da shaɗahat, shaɗahatu. Shi yasa ka ji shi a diwani yana cewa wa ma qultu qawli shaqihan mutabajjihan wa ma masani sukuri yughayyibu aqliya. Zancen nawa ba shaɗahatu ba, sambatin mai zazzaɓi. Aka ji a cikin bargo yana ta maganganu, mai kace ne? Ya ce shi ma bai san yayi magana. Ana tambayarsa yana sauraron mai aka ce. To ba shaɗa ba ce. Ibn Arabi da Abdul Qadir ya ce ka kauli Sheikh Abdul Qadir ma fi sababatu man halu musta'azzab illa wali fihi alazul adyab. Yace saboda sai Abdul Qadir ya ce ma fi sababati, bai kasance a cikin soyayya ba, manhalu wajen sha, musta'azabun mai ruwan daɗi, illa wali fihi, sai dai a gare ni cikin wannan wajen, alazul adyab, mafi daɗin abin sha, ma'ana babu wanda ya kai shi, ba wanda ya kai shi. Ibn Arabi Alhatimi kuma yake cewa Bina khatamallahu alwilayata fantahat ilaina fala katmun yakunu laha badi wa ma faza bil katmi allazi li Muhammadin min ummatihi wal ilmi illa wa ana wahdi. Ibn Arabi shi kuma abin da ya faɗa kenan, yace Allahu Allah bina katamul wilayata, da ni ya rufe walittaka. Ibn Arabi yace da shi aka rufe walittaka, fantahat ilaina, walittaka ta ƙare a gare, fala kadmun yakunu laha badi, babu wani hatimin waliye da zai zo a bayana. Yace wa ma faza bil katm, babu wanda ya rabauta da cikamakon walitaka allazi li Muhammadin, wanda take ga annabi Muhammadin nan na al'ummar annabi Muhammadu, min ummatihi, da al'ummar manzala, wal ilmu, da ilmi, illa ana wahadi, sai dai ni kadai kawai. Ibn Arabi da ya wannan baituka, sai ji halara tana ce masa laisa alaika ma tamanna, annan kujerar ta fi ƙarfin ka, ba kai bane. Shine he ya faɗi maganar da Shehu Ibrahim ya kawo a cikin Tambihul Askiya fi kauni Shek Tijani katimul auliya. Ya ce wa amma katimul wilayatul Muhammadi fa hiya lirajulin min al-arab min madinati Fas ismuhu Ahmad wa ma hum bi mahdiyin wa qad ibtalahu bi alim kan. Yace na ga hatimin waliyan a Magarib yake, wani balarabe, ya ce a Fas yake, ya ce sunansa Ahmad, amma kar ka zata mahadi. Ya ce amma na ga Allah ya jarrabe shi da yawan makiya. To dalilin sallama Ibn Arabi ke ya sallama tun kafin a haifi Shehu Tijjani da wajen shekara 400 da wani abu ya ga wannan. To inda za a gane girman Shehu Tijjani, duk girman Ibn Arabin nan, sai Shehu yake faɗa a risala a Rihila Kwanakiriya, yake cewa madinatu Kaula fi rijalun zauquhum kalhatim. Yace almajiransa da suke cikin madinatu Kaula zauƙin su kamar Ibn Arabi al-Hatim. Ka gani? To ya Shehu Tijjani ko karanta ta. Fa ajaba radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani an samu mukbiran an sayyidul wujudi, yana ba da amsa daga annabi Muhammad. Ka san shi Shehu Tijjani in ka je magana to daga manzo Allah. Yace ka annahu sa'alahu an jami'il awliya, kamar an tambaye shi akan waliye ne gaba ɗaya. Yace ayyuhum ala maqaman, waye ne yafi matsayi? Fa akbarahu sallam, sai annabi ya ga Shehu Tijjani anna Sheka Abdul Qadir, ka sani sai da Abdul Qadir wal Hatimi da Ibn Arabi al Hatimi maqamahuma ala min jami'il awliya. Manzala ya ce wa Shehu Tijjani da sai da Abdul Qadir da Ibn Arabi duk awaliye babu wanda ya kai su. Wa akbarani shekuna radiyallahu anhu, sai di Aliyu Harazim ya ce Shehu Tijjani ya gaya masa annahu zada ala shekainil maskurain, amma shi kujerarsa ta fintike wa'annan. Sai da Alƙadir da Ibn Arabi ba magana su ake ba. Fi maqamin, cikin matsayi, bi amrin, da wani al'amari, lan yasilahu, wanda ba su isa wajen, walan yasfara bihi, kuma ba su rabauta da wannan matsayin ba. Shine wanda shi Hassan dan ya kawo a cikin kitabu Usulul Ilmi kenan. Fa inna fadlallahi, falala Allah, la hadda lahu, ba ta da iyaka, illa ma hajjarahu al-haqqu min an-nubuwa, sai dai abinda Allah ya tsare na annabta kawai. Abinda ake buƙata, idan mutum ya yi da'awar matsayi, ba a masa inkari, sai dai a gwada shi. Illa wasu kujeru. Idan mutum ya ce annabi ne, to in bai taba karya ba ranar ya saboda wannan rufaffiya ce. Idan ko mutum ya zo ya ce shi katimul auliya ne bayan Shehu Tijjani, to wannan ma ba a kujerar ƙwaya ɗaya ce. Allah yana da ikon ya yi wanda ya fi annabi Muhammad, yana da iko, amma ya kaddara ba zai yi. Allah yana da iko ya yi sama da Shehu Tijjani a waliye, amma ba zai yi ba. To idan ka cire kujerar annabta, to kujerar Shehu Tijjani nan barinta kawai ake.
Amma ka ware annabawa a gefe, kar jahilcinka da soyayyarka ta hauka ta sa ka ce ya kai su balle ya fi su. Shi sa ga suka wayar maka da kai tun wuri a cikin littattafansu: wa ma na shiƙal maktum madraka anbiya falau zarratin minhu lazabat tabaddati. Suka ce al maktum, ka gudubi maktumun nan, wa ma na shaq, wallahi bai shaƙi ƙanshin madraka anbiya, kujerar annabta. Falau zarratin, da kimanin ƙwayar zarra, tabaddati za ta ɗugu a gare shi da halar annabta, laza ba zai narke. Ana maka maganar gidan walittaka ne, da'irar nubuwa daban, da'irar walittaka daban. To babu mai da'awar wannan kujerar tasa ce shi. Kamar yadda a cikin gidan Tijaniyar kuma, idan ana wane kalifan Shehu Tijjani, wane kalifan Shehu Tijjani, wane kalifan Shehu Tijjani, waye ya gaji Shehu Tijjani? Ya ce maka Shehu Ibrahim, saboda shine sahibul faidati. Saboda Shehu Tijjani Abul Faidati ake kiransa, Abul Faidi, baban faila. Shehu kuma sahibul faidati. Ka fahimci kalmomin: Abul Faidi daban, sahibul faidi daban. Ma'ana Shehu Ibrahim liman, liman gaba ɗaya. In ka ce za ka yi da'awar wannan, kai ma baka taɓa ƙarya ba. Ranar ka fara kujerar ƙwaya ɗaya ce. Ƙwaya ɗaya ce. Daga lokacin da ka ce Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim ya kai Shehu Tijjani, to Allah ma ya kore ka, ba ruwansa. Daga ranar da ka ce Shehu Tijjani ya kai Annabi Muhammadu, daga ranar an kore ka. Daga ranar da ka ce Annabi Muhammadu ya zama Allah, na ma an kore ka. Shi Annabi da Allah ba sa rabuwa ne, ba sa haɗuwa, ba sa rabuwa, ba sa haɗuwa. A kawai suke, ba sa rabuwa, ba sa haɗuwa, kawai shi kenan, shi ne kawai. Amma kar ka gane, tunda ka gagara gane rabuwarsu, ka gagara gane haɗuwarsu, ka ce shi ne. Shi Ibrahim ya ce wallahi za ka halaka. Kawai haƙuri za ka yi. Rashin ganewar taka shine sanin Allah naka. Da baka ganan ba, to shine ka san Allah kenan. Rashin sanin naka shine sanin Allah naka. Ce ka bar abu, shikenan, haka yake. To walaysa min al muhali kama ya ataqiduhu aksarul jahalati. Ba korarren abu ba ne kamar yadda jahilai suke itikadi, ya za a yi shi Tijani ya zo a ƙarshe a ce kuma shine shugaban wali? Me yasa baka tambaya Annabi Muhammad ya zo a ƙarshe shine shugaban annabawan ba? Kuma shekararsa 63, Annabi Nuhu kuma wa'azi ma na shekara 950 yi. Me yasa baka tambayi Allah ba me yasa yayi wannan? Wa'azin Nuhu ma shekara 950 yayi. Shi kuma wannan wa'azin na shekara 23 yayi, kuma shine shugaban su gaba ɗaya. Kai ka tambaya Allah me yasa yayi haka? Saboda baka san tsarin Allah ba ko? Baka san tsarin sa. Jahilai suna wannan. Bal huwa jaizun. Shi Tijani ya ce wannan halaccece ne, dan na zo yanzu an ce ni ne shugaban su gaba ɗaya, haka abun yake. Ba shugabancin ba ma, hatta raban su ma ni nake ba su kaso. Wasu ila sayyiduna radiyallahu anhu an maqami. Sai dai Al-Harazimi ya ƙara tambayin Shehu Tijjani matsayinsa, wal fadlil lazi yakusu Allahu bihi, da falalar da Allah yake banci Shehu Tijjani da shi. Fa ajaba radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani ya ce wa Al-Harazimi anna maqamahu lan yu'dha li ahadin ghairi. Yace ni matsayina Allah bai taɓa ba da irinsa tun da aka yi halitta, ba taɓa ba da irin matsayin da aka bani ba, babu. Ma a da sahabata radiyallahu anhu ajma'in. Yace amma ka cire mun sahabbai a gefe, banda su ba wanda aka taɓa ba wa irin matsayina. Manzala ya gaya Ali Harazimi wannan. Qala lahu ba'dul hadirina, Shashin wasu muridan Shehu Tijjani a wajen ne suka ce masa, ya ƙulul mu'anidu haza tahjir. Munkirai za su ce, ya za ka tsare falalar Allah? An san sauran mutanen da suka rage ne da ba yi so ko san Shehu Tijjani ya san adadin mutanen buma da Allah zai gaba ɗaya. Ibn Arabi ma ya san su, ba Shehu Tijjani. Duk ɗan adam da Allah zai halitta tun daga zamanin Adamu har tashin kiyama, Ibn Arabi ya ce wallahi Allah ya nuna masa su gaba ɗaya, ya gansu. Wanda muka wuce shi ɗazu. To me ba ya kakansa kuma yake? Kai ka san iya abin da ya gani, ai shi ba iya mutane ya gani. Ya ga iya matsayinsu, ya gama. Kala laisa bitajir bitajir. Shehu Tijjani ya ce ba tsare falalar Allah muka yi ba. Wa inna ma huwa fadlun sabaqat bihi mashi'atul haqqi yaktasu bi rahmatihi man yasha. Yace wannan falalar Allah ce da ta rigaya a mashi'a, cewa ya keɓanci wanda ya so da ita. Wala munazi lahu fi hukumi, ba mai jayayya da Allah cikin hukuncinsa. Qultu, ya ce he nace, yuqalu lil mu'anid, a gaya wa mai inkarin, sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam abdalul khalqi alal idrak. A gaya wa munkiri, annabi Muhammad shine shugaban halittar Allah kaf, ba mai ja. Wala yuqalu fi sha'anihi annahu tajirun alal haqi. Me yasa ba a ce a nan me yasa aka yi haka ba? Ya ce to irin wancan ansa ita ce irin ta gidan nan. Wai shi wancan khalifa ne na Allah ko shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma shi Tijanin ai khalifan annabi ne, khalifan wancan din. Shi ma shi Ibrahim din khalifan wannan din ne, khalifan wancan din. Amma fa kayan da ake saukewan ba iri ɗaya ba ne. Kayan da ake saukewan ba iri ɗaya. Idan Shehu Ibrahim ya san abin da Shehu Tijjani ya sani gaba ɗaya, to ina fikon? In Shehu Tijjani zai yi majalisin shekara 1000, zai yi magana a cikin abin da Shehu Ibrahim bai san ko harafi ba. Kamar yadda duk ilimin al'ummar Annabi Muhammadu ƙwaya 111, in ji Shehu Tijjani, ilimin 111, kowane ɗaya ana raba shi gida 100,000 da 11,000. Kowane ɗaya a 111 ana raba shi gida 100,000 da 11,000. To a ciki idan ka samu kashi 72, kana daga cikin manya kamar Abdulsalam bin Mashishi. 72 sama. To Shehu Tijjani dai ya san wa annabi ya bashi an sallame shi. To kana tsammanin iya shi ne annabi kuma ya sani, ba wani abu a sama? Shi ko manzo Allah kana tsammani duka ba wani abu a gefe? Ai abin da Allah ya wa annabi yau, jiya bai masa ba. Kuma gobe madadi da tarakin da Allah zai wa manzo Allah ya fi na yau. Ka duba Jawahirul Ma'ani, ka bi makarantar ka gani. Shehu Tijjani ya faɗe ta, ya ce abin da za a yi yau, to jiya ba a yi shi. Yanda aka san Allah yau, jiya ba a san shi haka ba. Gobe haka ya ce, har a gama shekarun duniya, a gama shekarun kabari, a yi abadin abadina ɗin nan ta dindindin ɗin nan, ya ce haka za a tafi. Ya ce to kaga nan ma la nihayata lahu wala gayata lahu. Tijjani ce ba iyaka ba tikewa. Shi Allah nan sai dai kai shiru kawai. Wani arifi ai sun kawo Jawahirul Ma'anin ne, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya ce kai, Allahumma arzuquna imanul amma. Ya ce Allah arzikanta mu da imanin amma kawai. Ka san shi kawai abu amme kawai Allah shi kenan Allah.
Ya ake ina ai shi dai Allah kawai ya ce to Allah arzikanta mu da imanin, amma saboda ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya ga gaba ɗaya he ga an ƙara shafe man rubutunsa. Ya tafi, ya tafi, ya ƙara shafewa. To haka ne Shehu Tijjani ya yi magana ta tashin hankali, ta tashin hankali. Kuma a hakan ma fa Shehu Tijjani ya ce duk wani kudubi fardi jami'i sai Allah ya sanar da shi ilimin kafin a fara halitta tukunna. Ka san ai halittar akwai lokacin da aka fara ta, to kafin a yi ta ko wasu abubuwa da aka sai Allah ya sanar da shi wannan tukun, he a ɗauko a sanar da shi daga halittar abin da ya gaba. To me tunaninka kuma da wa? To wannan ba mai jayayya, ji Shehu Tijjani, saboda kudurar Allah ce. Kamata wa hamuhu ba'du dalil, ya ce kamar yadda shashin batattu suke zato, ya za a ce kaza yanzu, ya za a ce kaza yanzu. Kamar fa yanzu a garin nan ne, wanda ya rayu shekara 100 baya da aka yi titin nan, ka ce kai kakanka bai hau ba, yanzu a kafa za ka na zuwa Gombe, sai ka bi gefe ka tafi da sa. Ai ba shi da me yasa baka ka hau kai shiru? To haka tsarin yake. Yace fala munazi anna hazal qutubul maktuba, ba mai jayayya cewa kudubi boyayyen nan huwal wasidatu baina haqiqatil muhammadiyyati wa bainal khalq, cewa Shehu Tijani shine wasiɗa tsakanin halarar Annabi Muhammadu da halitta. In Shehu Tijani ya karɓa daga Annabi Muhammadu, sai ya bawa halitta. Duk halitta da hagani, Shehu Tijani yake ba ta kasanta. Fi ifadatil madadi, cikin kwaranyi na madadi, wal khairatid diniyati, da alkhairai na addini, wa duniyati, da na duniya, alal umumi, bisa gaba ɗaya, fardan fardan, ɗaya ɗaya, ma adan nabiyina wal mursalina alaihi salatu wassalam. In dai ba annabi ba, ba mursali ba, to daga ofis ɗin Shehu Tijjani ake karɓa. Li'annahum, saboda su mursalai da annabawa, la wasiɗata bainahum, su ba wasiɗa tsakaninsu da annabi, su kai tsaye suke karɓa daga manzo Allah. Kowane annabi yana karɓar madadinsa ne daga Annabi Muhammad. Wa baina haqiqatil muhammadiyyati fil imdad, ba wasiɗa tsakanin annabi da Annabi Muhammad wajen karɓar madadi. Amma in dai ka cire annabawan, kowaye yanda annabi ya karɓo daga Allah, in dai kai ba annabi ba ne, to daga Shehu Tijjani za ka karɓa, ko kai waye kai, kuma tun daga farkon halitta har yau. Abin da ba a ganewa, to kafin a haife shi abun yake. Ba gaya ma Allah da aka haife shi ne ya shirya lamarinsa. Ai shirin tintintunin ne, kafin ka ji ya bayyana ma shi yake ba su. Ka taɓa tambaya me yasa yaro zai yi wata 9 a cikin ma'aifiyarsa bai taɓa mata fitsari ba, amma in aka haife shi minti 30, minti 30 za ka samu ya fitsari? Baka taɓa tambayar me yasa bai yi fitsari a wancan wajen ba? Ko baya raye ne? Ka je ka nemo wancan bayanin a ilimi tukuna kafin a yi wannan maganar da kai. Ka ji yadda suke. Ya ce wa kazalikal qutbul maktum, haka shi Tijjani yake karɓar madadi daga Annabi Muhammad. Wa amma gairuhu min al aqdam, amma wani shi Tijjani da kudubai, fa kulluhum bi wasidatihi, dukkanin kudubai da wasiɗar Shehu Tijjani ne. Lakinnahum, sai dai cewa su kuduban, lan yarauha, ba sa ganin haka, li'annaha mahjubatun anhum, saboda boyayya ce gare su, an sha make su. Wa ma zalika, tare da haka, fa inna kulla wahidin minhum yusarrihu, kowane ɗaya daga kudubi yana bayyanawa, bi annahu ya'khuzul ilma min ghairi wasidatin. Kowane kudubi cewa yake yana karɓan ilimi da kalar manzon Allah ba wasiɗa, rinƙan bihim, saboda tausasawa da aka yi musu, latifatin, da tausasawa da aka yi musu. Ba su san ofis ɗin Shehu Tijjani ya ce babu da yake gani na a ofis ɗin wannan rabon madadin ba. Shi yasa yanzu irin su Sidi Abdulkadir ɗin, su Ibn Arabin da sauransu, gani suke kai tsaye suke karɓa da Kano Muhammadu suke ba wa almajiransu. Eh, ba su san wannan wajen ba, ai ɓoye ne aka ce. To su gane nan ma suke karɓa, wallahi ba su sani. Yace inna haqiqata hazal qudubil maktum, haƙiƙar wannan kudubi boyayyen, fi maqamihi, cikin matsayinsa, mahajubatun, shamakekke ne, boyayye ne, an jami'i, lam yaraha ahadun minhum, babu ɗaya daga cikin kudubai da yake ganin kujera. Amma haka ka gane kudubi fardi ya wuce alamul mulki, alamul mulk, ma'ana daga sama ta ɗayan nan zuwa nan alamul mulki, alamul nasut, shi ya wuce abin da yake kallo, ya wuce alamul malakuti, daga sama ta ɗayan nan har ta bakwai. Ka sani kudubi ya wuce alamul jabaruti, daga sama ta bakwai ɗin, ma'ana har magariyar tikewa. Ka sani daga magariyar, daga kursi ɗin, alamul lahutu ɗin, ka fahimta ko? Ya wuce ta daga kursi zuwa al'arshi, alamul amr kuma wannan sai Allah. To amma duk da inda yake hangen can, babu ofis ɗin a wajen. Kaga wannan ya isa ka gane wannan wani irin ɓuya ne. To a ina aka ɓoye abu? Kai kan dama iya tunaninka dai sama bakwai, saman sama bakwai, ƙasa bakwai, ƙasan ƙasa bakwai, to duk an wuce wani. Su kuduban suna kallon duk wa'annan wajen kamar tafin hannun, amma wannan ofis ɗin sanya yake ba san a ina yake ba, sa ganin sa. To ya isa a gane abin ana. Fa haza shekul akbar, wannan shehi mai girman Ibn Arabi, bi jalalati, da ɗaukakarsa da matsayinsa, ba hasa ala ma'arifata hazal qudub, ya yi iya ƙoƙarin bincikensa akan Shehu Tijjani. Ma ismuhu, me sunansa? Wa ma ƙabilatu, wace kabila ne? Wa ma maudu'uhu, ina ne wajen zamansa? Wa ma waqtuhu, wani lokaci zai bayyana? Falam yudiullahu ala shay'in min ahwali, amma Allah bai haska masa bai haska masa halayen. Shi yasa Ibn Arabi yake kiransa maktum, ɓoye, bai san asalin matsayin ba. Daman maza Allah sallallahu alaihi wasallam. Falan ma nuhi anhu, yayin da aka hana Ibn Arabi gane halin, sammahu maktuman, sai ambaci Shehu Tijjani cewa ɓoyayye ne, min inda nafsihi, a wajen kansa. Wa ambal maktumul akbar, amma qudubul maktum mafi girma, fa sammahu sayyidul wujud sallallahu, annabi ne ya sa Shehu Tijjani wannan suna, li'anna maqamahu maktumun ala jami'il awliya, saboda matsayin Shehu Tijjani ɓoyayye ne akan baki ɗayan waliyyi. Falam yaddali alaihi ahadun, babu wani mutumi da ya gane kujerar Shehu Tijjani. Wa ma bahasal hatimi illa alal lazi alima uluwa maqami. Ibn Arabi bai yi binciken komai ba, sai dai kawai yana son ya gane yaya matsayin Shehu Tijjani yake, saboda ba wanda ya waita magana akan kujerar Shehu Tijjani kamar Ibn Arabi, saboda ya yi burin matsayi, ya yi burin kujerar, ya yi maganganu da yawa. Ko Sha'arani kai duba a Yawaƙit wal Jawahir, za a ga maganganun Ibn Arabin yake ta kawo, maganganun Ibn Arabin yake ta kawo, yake cewa a wa huwa al-maktumul asgar, wannan al-maktum asgar shine abin da Ibn Arabi yake faɗa, sammahu maktuman, ya ambace shi haka. Wannan ma sami a sayyiduna radiyallahu anhu, yayin da Shehu Tijjani ya ji maƙalatal mu'anid, zancen masu inkari, masu taurin kai, allati ta kaddama, ya za a ce Shehu Tijjani shine shugaban waliyai gaba ɗaya? Tawajar radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya ce kullahum, a gaya wa duk wani mai inkari, min Adama ila nafki biso, tun daga annabi Adam har a busa ƙaho, babu mai matsayi irin nasa. Shehu Tijjani ya ce a gaya kowane mai inkari, tun daga Adam har tashin kiyama, babu mai matsayi ma'ana irin nasa.
Saboda sayyidul wujudi salsan annabi ya ce li'anna lahu nisbatan mi haqiqatil muhammadiyyati. Mazala yana da dangantaka da halara na haƙiƙa muhammadiyya. Lan yatli alaiha ahadun min al-akabir. Babu wani ɗaya da ya yi tsinkaya wani abu daga cikin halarar. Ka san halarar ahadiyya da wahidiyya daman shiru ce. Wannan jama'a ba su san me ake ciki. Muhammadiyya ce daman da kanan aka yi ta burusi. Shi yasa haka a faidul ahmadi shi ya ta faɗan hadisin. Faqas samal juz'ar rabi'u arba'ata jaza faqal kaza kaza faqal juz'ar rabi'u arba'ata. To an zo halar muhammadiyya ne yanzu. Ana ta samar da halitta, ana ta fitar da ita, ana ta fitar da ita, ana ta fitar da ita. To manzala yana da, Shehu Tijjani yana da dangantaka ne da nan. Shi yasa babu wanda ya fahimce shi. Wala ya alamuha illa Allah, babu wanda ya san kujerar sai Allah. Wa sahibuha alaihi salatu wassalam, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hazal hukum, wannan hukumci la hafi duniya wal akhirah, duniya da lahiran ne duk bara a fahimce ta, bara a fahimce ta. Wa kazalika haqiqatul qutbil maktum, haka haqiqar qutbin nan ɓoye shi ma la bara a fahimce shi. Yanda halar muhammadiyan nan ta gagara halitta, to haka qutbul maktum ya gagara halitta. Sun maƙala marratan ukura, Shehu Tijani wata rana ya ce nisbatul aqdabi ma ahu ka nisbatil amati ma al aqdab li'anna maqamahu fi ghaibil ghaibi la ilma lahum bihi la dunya wala ukhra. Shehu Tijani da ya ƙara tumbatsa, kasan ta Shehu Tijani sai sa ya ce fa mutane he da barazana, mutane fa he ana musu barazana. To nan Shehu Tijjani barazana ya ƙare saboda mutane su gane abun. Ya ce nisbatul aqada ma'ahu, idan kana son ka gane dangantakar kudubai da Shehu Tijjani, ma'ana bambancin kujerarsa da tasu, ya ce ka nisbatul amati ma'al aqadam, kamar matsayin musulmi zalla ne dan ihdinas siratal mustaqima. Musulman da baya ɗariƙar kowa, ya za a yi ka gane fikon da zai da Abdulkadir ya masa? To fikon da sai da Abdulkadir yi wa musulmi zalla, to ka kwatanta shi ne fikon tsakanin Shehu Tijjani da su. Ka kwatanta. Ka san wannan matsayin ya fi ƙarfin hankalin mutane. Sai da Abdulkadir ya ce muridi ba zai cika muridi a wajensa ba, kamar yadda ya faɗa a cikin shari'a ta iya tusulo. Sai ya haɗe alimu sufuli gaba. Yayin da kanan har ƙasa na bakwai sai kana ganin ta. Tukunna ka cika muridi a gaban sai da to shi fa. To kaga. To fikon da sai da Alƙadir ya yi wa musulmai amma shine fikon da Shehu Tijjani musu. Li'anna lahu maqaman fil jannati. Saboda Shehu Tijjani yana da matsayi aljanna la ya'lamuhu, babu wanda ya san shi hantal anbiya wa alaihi salatu wasalam. Har annaba wancan kuma wani annabi ne ya ce a shugaban wali ne. Su kansu. Shi yasa ka ji shi a teku wannan maganar yawa ana nuni gare mu duka, ana ce shugaban mu duka a can duniya kuma duka walillahi. To a lokacin da annabawa suke tambaya ne wannan baiti. A ranar za ka hau mimbar, kana kanshi kamar ambar, kana haske kamar na barar, ana nuno ka. To sun gan shi fa yau duka ya cika filin kiyama. Wancan kuma wani annabi a kan kujera a dake. Abu biyu ne, an ajiye kujerar annabawa, shugaban annabawa annabi Muhammad yana kanta, duk sauran annabawan a ƙasa suke. Ka bayyana ko? Saboda muridai ne. An kawo kujerar shugaban waliye kuma an kafa, shugaban waliye ya hau kanta. Ba dole su ce wancan wani annabi ba ne. To shi ku sani. Ƙila lahu haisu kana. Sai suka gaya masa sahabban nasa lokacin da Shehu Tijjani ya faɗi wannan magana. Suka ce in dai haka ne, Ma zakartu fihi, abin da ka faɗa a ciki, la yantafi'u bihi ahad, to wa zai iya amfana da kai? Ai ka yi wa mutane nisa. Qala ashabuhu allazi ya'rifuna zatahu al-bashariyata. Sahabi ya faɗa a cikin wanda ya san shi zatansa na jiki. Wa in kanu la yarawna illa zillahu, in dai ba sa ganin komai daga Shehu Tijjani ya inuwa, kama kana sahabatu ma Abu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sahabbai da Annabi Muhammadu la yarawna illa zillahu, ba sa amfana, ba sa ganin komai inuwarsa. Wan tafa'u bihi dunyan ukra, su ma ba su ga komai ba inuwar, amma sun amfana duniya da lahira. Su ma sahabban Shehu Tijjanin ba su ga komai ba inuwar, kuma za su amfana duniya da lahira. Amfanin daman shine ka yadda. In ka yadda, ka yi arziki. Da ka yi inkari kuma, asara ma ta bi ka. Idan ita asara bara a yi mata hisabi ba, bara a dake ta a nan kawai, an gama ne kawai, an gama, an gama. Saboda haka matsayin ba ƙarami ba ne. Wali hazal maqamil afkam, saboda wannan matsayi ne mai girma, ƙala fi ba'd shabahati, Shehu Tijjani ya faɗa a wasu shashin maganganunsa a cikin jazba. Sai ya ce fala ya qadiru ahadun minar rijali, babu wani mutum ɗaya daga manyan waliyai da yake da iko an yadkula kafata asabihil jannati bi ghairi hisabin wala iqabin illa ana wahdi. Babu wanda yake da iko a waliyai ya shigar da baki ɗayan almajiransa aljanna babu hisabi, babu iqabi. Iqab shine azabar kabari. Wani dan aljanna ne ma, amma sai an dake shi a kabari. Dan aljanna zai shiga aljanna, amma a kabarin sa sai an dake shi. To shi ba Tijjani, shi Tijjani ya ce ba hisabi, kuma ko harara mala'ika bare masa a kabarinsa. Ya ce illa ana wahadi, ni kaɗai. To wannan magana ce Nazifi ya waƙe. Fama ahadun min awliya lahi kullahum yusakkina sabahum ahli jannatin biduni hisabin wal iqabi suwa ana walau amilu fi zambi kulli jarimatin. Wannan magana ce Nazifi ya waƙe a can. Ita ce ya ce ni kaɗai, ba wanda ya isa ba, saboda manzo Allah ya lamunce mar haka. Wa in amilu min zunubi ma amilu, ko da sun yi zunubai da yawa, Annabi ya ce zan cece su. To he me ma kuma babu, Annabi ya lamunce. Wa balagu min al ma'asi ma balagu, ko sun kai matuƙa a zunubi, kama huwa mazkurun fi risalatihi tahaddusun bin ni'ima. Wannan yana cikin wasiƙarsa da godewa da Allah yake wa Allah bisa ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa. Kaga babu wani ja ko Tijani na daban, ba wai mu ba fa, waliyan ma, sauran waliyan ma, sauran waliyan ma, sai Shehu Tijjani ya sa hannu a kansu. Su sauran masu ɗariƙun ma, Shehu Tijjani ne zai cece su tukunna su je su fara ceton sahabbansu, kamar yadda Annabi Muhammad zai ceci annabawa tukun annabawa su je su fara ceton jama'arsu. To shi ma Shehu Tijjani haka zai. Ka tuba Kadmul Auliya na Turmuzi, da kansa ya faɗa. To saboda haka yan uwa, Allah ya ƙara mana son Shehu Tijjani, Allah kuma ya raya mu akan son Shehu Tijjani, ya karɓe mu a kai, kuma ya tada mu a ciki. Yanda muka zauna mun fara zaman nan lafiya, gashi mun zo ƙarshe lafiya, muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya. Ƙasar mu kuma muna fatan Allah ya bata lafiya da zaman lafiya. Jihar mu Allah ya bata lafiya da zaman lafiya. Garin mu Allah ya bashi lafiya da zaman lafiya. Allah ya mana fatahi zahiri da baɗini. Allah ya mana ifi a cikin rayuwa. Duk abin da muke nema Allah ya bamu, duk abin da muke tsoro Allah ya kare mu da shi. Kamar yadda Malam Habibu ya faɗa, Allah ya yassare mana abubuwa manya-manya bana saboda hidimar ta bambanta da kowace shekara. Alfarmar Shehu Tijjani, alfarmar Shehu Tijjani, alfarmar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Ai Fatiha da Salatul Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.